Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani akan tsagerun Neja Delta waɗanda suka yi barazanar kai hare-hare kan matatun man ƙasar. Ƙungiyar ISWAP ta bayyana haɗewarta da ƙungiyar Boko Haram tsagen Abubakar Shekau. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta fara gudanar da rijistar katin zaɓe na dindindin a yanar gizo. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe gungun mayaƙan Boko Haram da mayaƙan ISWAP. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 17 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani a bisa barazanar ƙungiyar Niger Delta wadda ta yi akan kai hare-hare matatun man ƙasar. Mai taimakawa shugaba Muhammadu Buhari akan harkokin yada labarai Malam Garba Shehu ya ce, gwamnatin ta yi mamaki a bisa yadda tsagerun suka yi wannan barazana. A cewar Malam Garba Shehu, shugaba Buhari ya gana da dattawan yankin a bisa lamarin da suke ƙoƙarin wato suke kokawa a kai. Sai dai kuma tsagerun yankin sun yi wata barazana wanda suka yi a ƙarshen makon da ya wuce. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na shirin samar da shugabanci a yankin tare da wasu tsare-tsare da za a yi don ci gaban yankin. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne tsagerin yankin Neja Delta suka yi barazanar ci gaba da kai har-hare matatun man Najeriya tare da wasu shugabannin da ke mara wa gwamnati baya. Mutanen yankin na so a dinga ware musu kaso 10% na adadin man da ake haƙa a yankin, wanda a yanzu ake ba su ƙasa da kaso 3%. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta buɗe shafin yanar gizo da ke bayar da dama ga 'yan ƙasar domin yin rijistar katin zaɓe. A yau 28 ga watan Yuni hukumar ta buɗe shafin bayan kammala tsare-tsaren da aka tanada don yi wa 'yan Najeriya rijista. Za a yi wa mutanen da suka kai shekaru 18 zuwa sama rijistar ne tare da bayar da dama ga waɗanda katinsu ya lalace ko ya ɓata ko kuwa suka samu sauyin wuri ko unguwa. Hukumar ta sanya ranar 19 ga watan Yuli domin baiwa 'yan ƙasar damar zuwa wurin da aka ware don yin rijistar domin ƙarasa bayar da bayanansu. Wannan wani mataki ne da aka ɗauka don tunkarar zaɓen shekara ta 2023 a nan gaba. Kafin samar da manhajar rijistar, INEC ta sanar da sabbin mazaɓu, wato ta samar da sabbin mazaɓu a wani salo na rage cunkoso a yayin gudanar da zaɓe. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe gungun mayaƙan Boko Haram ɓangaren Shekau da ɓangaren ISWAP a jihar Borno. Sojojin sun kashe mayaƙan ne a yankin Bula a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno da ke gabashin Najeriya. Sojojin sun kashe mayaƙan ne yayin da suka nufi dajin Sambisa a wasu manyan motocin yaƙi guda shida. An shafe sama da awanni 2 ana fafatawa tsakanin mayaƙan da rundunar sojin, kuma a nan ne aka kashe jami'an soji guda biyu. Rundunar ta yi zargin mayaƙan na shirin kai hari ne a bayan sun taru, sai dai kuma sun samu nasarar cin musu tare da halaka da yawa daga cikinsu. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce mayaƙan waɗanda suka gudu na ɗauke da raunin harbin bindiga a jikinsu yayin da aka kashe mafi yawa daga cikinsu. A makon da ya wuce ne mayaƙan ISWAP suka bayar da sanarwar haɗewa da ƙungiyar Boko Haram ɓangaren Shekau domin ci gaba da kai harare. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko bayan mu labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a lamba 08096399266. Kuna da damar ziyartar shafukanmu a yanar gizo matashiya.com ko ku ziyarci shafukanmu a kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har da YouTube a Mujallar Matashiya.
Bari mu karɓi wannan saƙo. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Hukumar samar da shaidar katin ɗan ƙasa a Najeriya ta sanar da cewar an kammala wa mutane miliyan 57.3 rijistar katin su a faɗin ƙasar. Babban darakta a hukumar Aliyu Aziz ne ya bayyana hakan yayin da aka gudanar da taron ƙarawa juna ilimi yau a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce cikin mutane sama da miliyan 200 a Najeriya, ƙasa da mutane miliyan 60 ne kaɗai suka mallaki katin ɗan ƙasa. Taron ya mayar da hankali ne akan hanyar da za a bi don inganta rajista a yanar gizo wanda aka shirya a Abuja. Hukumar sadarwa a Najeriya ta bayar da umarnin haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan kira na wayar salula a wani salo na taimakawa tsaron ƙasar. Sai dai a tashi wato sai dai ta sha tsawaita wa'adin da ta saka don rufe layukan da ba a yi musu rijista ba. Ƙungiyar ISWAP ta bayyana haɗewarta da ƙungiyar Boko Haram ɓangaren Shekau a wani faifan bidiyo da suka saki. Bayan kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau, mayaƙan ISWAP sun bayyana neman haɗewarsu da ɓangaren Shekau domin ci gaba da kai har-hare. Bidiyon da ISWAP suka fitar mai kimanin mintuna 14 kuma an yi bayani cikin harsunan Hausa, Larabci da kuma yaren Turanci. Ƙungiyar ta ce ta yi bidiyon ne domin yin bishara ga shugaban ISWAP na tabbatar masa da cewar sun haɗe da ɓangaren Shekau. Kafin hakan, ƙungiyar ISWAP ta buƙaci ɓangaren Shekau da su ba su haɗin kai don ganin sun ci gaba da kai hare-hare da suke kira jihadi. A wani labarin kuma daga jihohin Kaduna, Neja, Sokoto, Zamfara da Kebbi, akwai zargin mayaƙan Boko Haram na neman haɗewa da wasu manyan 'yan bindiga. Tun a baya, shehin malamin nan Sheikh Ahmad Gumi ya yi bayanin cewar akwai yiwuwar haɗewar mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga duba ga kamanceceniyar ayyukan da suke yi. Aƙalla sama da ƙasashe 40 ne suke yin taro don tattauna yadda za a kawo ƙarshen ƙungiyar ISWAP da ke ci gaba da yaɗuwa a nahiyar Afirka. Wato, ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙasashe daban-daban ne suka taru a ƙasar Italiya domin tattauna batun. Ana yin taron ne don murƙushe ayyukan ƙungiyar IS da ke wato ƙara yaɗuwa a wasu ƙasashen Afirka. Ƙungiyar IS na kiran wato na ikirarin jihadi. Yaɗuwar ƙungiyar ya tayar da hankulan duniya ganin yadda suke ci gaba da kai hare-hare a wasu ƙasashen da suka shiga. Ƙasar Amurka ta sanar da wasu jagororin ƙungiyar wato IS na wasu ƙasashe a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo. Tuni Birtaniya ta bayyana shirinta na tallafawa ƙasashen da ke fama da rikicin mayaƙan ISAF wato IS a yammacin Afirka don murƙushe ayyukansu. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.